حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ƴan uwa musulmai, yau hutubar mu tana bayani ne game da ihsani, kyautatawa, falalar da ke ga kyautatawa da kuma fa'idarta da unhwaninta ga mutumin da yake kyautatawa. Lalle kyautatawa wani matsayi ne daga cikin nau'ukan darajoji mafi girma wanda bayin Allah na gari suke samu. Yana daga cikin darajoji mafi falala da ɗaukaka a babin addini da ibada. Bal asalin imani ma, tushen imani shine kyautatawa. Duk lokacin da mutum ya kasance mai kyautatawa, to ya zamanto ya kai mataki na ƙololuwa a babin ibada da kuma babi na imani. Allah madaukakin sarki yana daga cikin sunayen shi Al-Muhsin, Ubangiji mai kyautatawa, saboda yana kyautata ma halittai, yana kyautata ma halittun shi, yana musu ni'imomi da falaloli da darajoji masu tarin yawa. Kuma Allah madaukakin sarki yana son masu kyautatawa, kuma yana umarni da yin kyautatawa. Shi yasa ya zo a Suratul Nahli: "Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan." Allah yana yin umarni da yin adalci a tsakanin mutane, kuma Allah yana yin umarni da kyautatawa, saboda kyautatawa ibada ce mai girma mai kuma mahimmanci. A wata ayar Allah yake cewa: "Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin." Ku zamanto masu kyautatawa, saboda Allah yana son mutanen da suke masu kyautatawa. Hakikanin kyautatawa a cikin ibada da bautar Allah shine ka bauta ma Allah a bisa kan salo mafi kamala da tsari mafi cika, tare da ji a ranka cewa Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Duk lokacin da ka zo aikata ibada daga cikin ibadodi, sallah ce ko kuma sauran ibadodi, ka yi sallan nan ko ka yi ibadan nan a bisa kan huska mafi kyau, a bisa kan huska mafi kamala, tare da cewa a ranka lokacin da kake ibadar kana jin cewa Allah yana ganin ka, yana sane da kai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye shi mecece kyautatawa, ya ce: "An ta'budallaha ka annaka tara." Ka rinka bauta ma Allah kamar dai kana ganin Allah. Saboda fa in lam takun tarahu fa innahu yara. In ka kasance baka nan ga ganin Allah, to shi Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Ko a rayuwa ta duniya wadda muke yi, in wani ya baka aiki, idan yana tsaye a gabanka kana mishi aiki, to za ka yi aikin nan da kyau, ka nuna mishi gwaninta, ka nuna iyawa, ka nuna kulawa. Wannan haƙƙin ɗan adam kenan. Allah madaukakin sarki kuma ba a kwatanta shi da halittu. Da haka idan ka zo yi ma Allah ibada, Allah shi ya yi cancantar ka ji wannan a ranka cewa kamar kana ganin Allah ne lokacin da kake nan ga yin wannan ibada. Amma mutum yana ibada, hankalin shi na wani wuri, yana ibada bai kyautata ta, yana ibada yana gaugawa, kai ka ce kamar yana so ya yi ne ma ya huta daga nauyin da aka ɗora mai. To wannan mutum bai kai mataki ba na wannan daraja ta kyautata ibada. Ya ku bayan Allah, kyautatawa tana iya kasancewa cikin magana. Shi yasa Allah ya umarni a Qur'ani, idan za ka yi ma mutane magana, ka gaya musu magana kyaukyawa. Wa qulu lin-nasi husna, ka gaya mutane magana take mai kyau. Haka Allah ya ce: "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." Kai annabi, ka gaya ma bayina idan suka zo za su yi magana, su faɗi magana mafi kyau, mai kwantar ma mutane da hankali, mai faranta musu rai, wadda ba ta musguna musu. Saboda inna shaitana yanzaghu bainahum, shaiɗan yana hizga tsakanin mutane. Lokacin da ka furta kalma, idan mai nauyi ce ko mara daɗi, shaiɗan zai iya shiga tsakaninka da ɗan uwanka musulmi sanadiyar wannan kalmar da ka faɗa mai, wadda take mai nauyi ko mai kaushi ko mai zafi ko baƙar magana. Kuma ƙa'idar mai imani, duk abin da baya so bai ma wani shi. In dai kana so a yi ma maganar banza, to shine za ka rinƙa yi wa mutane maganar banza. Amma yadda baka so a baƙanta ma, a yi ma baƙar magana, ko a zage ka, ko a ci mutuncinka, to haka kai ma ya kamata ka kasance tare da mutane. Saboda kalmar da mutum zai furtawa, shaiɗan yakan ribace ta wajen haddasa gaba da ƙiyayya a tsakaninka da uwanka musulmai.
Shi yasa Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, idan mutum ya zo za ya magana, to ya ga alheri. In ba za ka ga alheri ba, to ka sha bakin ka kai shi. Saboda za ka iya soki mutum da yuka ko ka yanke shi da reza ko a halbe shi ma, amma wata rana a tarihi ya manta da wannan. Amma idan ka gaya mutum lalar magana, bakar magana mai cin zuciya, mai sukar rai, yakan yi wahala wani lokaci ya manta ta. Zai iya mantawa da yankan da yuka ta mai ko saran da aka taɓa yi mai, bai manta da wannan maganar da ke mishi mummuna ba. Da haka yana wajibi akan musulmi ya zamanto mai kyautata magana, ya iya magana mai daɗi a lokacin da yake mu'amala da ainihin mutane. Shi yasa ma saboda kyautatawa, hatta a babin sallama, a babin gaisuwa, sai da musulunci ya koya muna kalmomi masu daɗi waɗanda idan za mu gaida juna za mu yi aiki da su. Saboda me? Kyautata ma mutane a cikin magana. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan kuka zo za ku yi gaisuwa, to ku yi gaisuwa da abin da yake mafi kyau, shine sallama. Kuma idan kuka zo za ku mayar da gaisuwa, ku mai da kwatankwacin wadda aka yi muku ko kuma ma wadda ta ta kyau. Haka yawa musulmai, kyautatawa tana iya kasancewa cikin aiki. Mutum yana iya kyautata wa mutane cikin ayyuka, ta yadda a babin taimako zai ciyar da dukiyar shi saboda Allah, zai taimaka ma talakawa, zai taimaka ma gajiyayyu, marayu, mabukata. Ka wannan yana cikin babi ne na ibadar kyautatawa da Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka, kuma kada ka manta kasonka da rabonka na duniya. Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, yadda Allah ya kyautata ma, to kai ma ka kyautata ma mutane. Allah ya kyautata ma, ya baka matsayi a aikin gwamnati, ko ya baka matsayi a kasuwanci, ko ya baka matsayi a ilimi, ko ya baka matsayi a sarauta. To wannan matsayin da Allah ya baka kyautatawa ce yi ma, kai ma ka kyautata ma bayin Allah ƙarƙashin wannan aikin naka. Kada ka zamanto cikin mutanen da idan Allah ya ba su matsayi na ilimi ko na arziki ko na sarauta, za su rinka ƙuntata ma musulmai, za su munana musu, za su tsananta musu. Ka zamanto mai kyautatawa, mai sauƙin lamari, mai daɗaɗa ma musulmai, mai saka musu farin ciki, wanda suna murna da kai, suna maka addu'o'in ƙwarai, suna maka fata alheri. Kada ka zamanto musulmi amma yawanka musulmai suna tir da kai saboda a aikinka kana musu walaƙaici, ba ka kyautata musu, kana tsananta musu, kana bakanta musu rai. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da ayyuka na ibada masu yawa, dukkansu wanda ka zo yi ka kyautata. Allah ya ce wa'malu saliha inni bima ta'maluna basir. Ku aikata aiki nagari saboda ina ganin ku lokacin da kuke aikata waɗannan ayyuka da kuke. Ya kuma musulmai, duk mutumin da yake kyautatawa a ayyukan shi ko a maganganun shi ko a ibadun shi, to akwai unhwani da fa'ida da falala wadda wannan kyautatar za ta shawo shi. Daga ciki, duk wanda yake kyautatawa a cikin ibadar shi ko a maganganun shi ko a ayyukan shi, to bai samun sakamako wanda yake mummuna ne. Da Allah ya gai cewa hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan, shin wai shi kyautatawa yana da wani sakamako ne wanda ba kyautatawa ba? Wato in dai mai kyautatawa kake, to Allah in ya tashi saka ma, kai ma zai kyautata maka ne. Haka a cikin suratul Nahl Allah yake cewa wanda bai aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, yana mai imani, Allah ya ce to za mu rayar da wannan mutuma a rayuwa wadda take mai daɗi, sannan kuma wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Za mu saka musu ayyukan da suka aikatawa da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Sannan ya kuma musulmi, mutum ya kasance mai kyautatawa a cikin ibada, mai kyautatawa a cikin maganganu, mai kyautatawa a cikin mu'amala da zamantakewa da sauran ayyukan shi, wannan dalili ne da ke kai mutum gida aljanna. Ba ma gidan aljanna kadai ba, yana daga cikin dalilan da ke sa in ka shiga aljanna Allah ya cire shamakin da ke tsakaninka da shi, ka ga Allah Maɗaukakin sarki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukar mai da aya a cikin Alkur'ani mai girma a suratu Yunus aya ta 26. Allah ya ce lilladina ahsanu alhusna wa ziyada, wayanda suke kyautatawa to Allah ya ce za mu saka musu da mafi kyau wanda ita ce gidan aljanna. Ya ce kuma wa ziyada, za mu mai musu ƙari akan kyautatawarsu. Bayan an ba su aljannar akwai ƙari.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ƙarin shine ganin Allah a gidan aljanna. Duk wani musulmi, fatarka bata huce wannan ba, ka shiga gidan aljanna ka ga Allah. In dai kana son shiga gidan aljanna ka ga Allah, to ka zamanto mai kyautatawa. A cikin maganganunka kana kyautatawa, a mu'amalarka da mutane kyautatawa, a cikin ayyukanka kyautatawa, ibada in ka zo za ka yi ka kyautata. Allah kuma ya maka wannan alƙawari a Qur'ani: lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wayanda suka kyautata suna da sakamako mafi kyau, wanda shine gidan aljanna, wa ziyada, kuma za a yi musu ƙarin ni'ima ta yadda za su ga Allah a cikin gidan aljanna. Ya kowa musulmai, in mutum ya kasance yana kyautatawa, sanadiyar kyautatawan nan yakan sa Allah ya soka. Yana daga cikin matsayi da daraja mafi girma wadda mai imani yake nema duniya da lahira, shi da Allah madaukakin sarki ya soka. Allah kuma ya gai cikin Qur'ani yake cewa: wa ahsinu wallahu yuhibbul muhsinin. Ku kyautata dan Allah yana son masu kyautatawa. Da haka duk wanda kaga ya siffantu da kyautatawa, yana nisantar musgunawa, to wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da alamu da ke nuna cewa yakan samu soyayya ta Allah madaukakin sarki. Duk wanda Allah ya soka, ka ko tsira duniya da lahira, dan Allah madaukakin sarki ba zai yi azaba ba wanda suke masoyan shi, kuma ba zai bar su ba su shiga kunci wanda yake kunci na hakika, shine wanda yake kunci na lahira. Ya kowa musulmai, kyautatawa yana daga cikin uwaninta da fa'idarta, takan zamanto dalilan cire gaba da ƙiyayya da hasada da ƙyashi a tsakanin mutane. In dai kana kyautata wa mutane, to babu ko shakku za ka mallaki zuciyarsu. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa: ahsin ilan nasi tasta'bid qulubuhum. Ka kyautata wa mutane, in dai kana kyautata musu, to zaka mallaki zuciyarsu. Haka Allah ya yi ɗan adam, duk mai gyara mai, mai kyautata mai, to za ga yana son shi. Idan kana kyautata ma matarka, za ta so ka. In ka kyautata ma 'ya'yanka, za su so ka. Makwabtanka, danginka na kusa, sauran al'umma, in kana kyautata musu, za su so ka. Idan kana shugabancin al'umma, kana kyautata musu, kana kula da bukatunsu, tsaronsu, lahiyarsu, talaucinsu, kuncinsu, damuwarsu, in dai kana kula da su, kana kyautata musu, za ka ga Allah zai saka son su, zai saka son ka a cikin ainihin zukatansu. Kamar yadda Allah ya gai cewa: idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya ce duk lokacin da wani yake maka mummuna, yake bata ma mutum ne, kasa yana maka hasada, ko yana kyashinka, ko yana kinka, bai ƙaunarka, to kai in ka zo rama mai, kada kai mai keta, kada kai mai hasada, kada kai mai kyashi, ka kyautata mishi. Allah ya ce in dai kana kyautata mai, yau da gobe maƙiyin nan naka zai zamanto ma waliyun hamim. Za a waye gari ya zamanto masoyinka, wanda ma in ka shiga damuwa, shi ma zai shiga damuwa. Da yawa daga cikin mutane da suka tara makiya masu yawa, suna da masu hasada da yawa. Wani lokaci rishin kyautatawarka na sa makiyanka su yi ma yawa. Amma in kana kyautatawa, kana mu'amala mai kyau, in mutum yana buƙatar taimako, ka taimaka mai. In ya samu abu alhini, ka je kai mai jaje. In ya samu abun murna, ka taya shi murna. To za a waye gari ko da yana ƙinka, ko da baya son ka, wata rana zai zama tuwa cikin masoyanka. Kamar yadda ya kowa musulmi, in mutum ya kasance mai kyautatawa, wannan dalili ne da ke sa Allah madaukakin sarki ya rinka kwararo maka rahamar shi ko da yaushe. Duk mai kyautatawa ko da yaushe, to rahamar Allah tana kusa da shi. Rahamar Allah ba ta nisa ga mutumin da yake kyautatawa. Ka'ida ce, aya ce Allah ya gaya cikin Qur'ani, yace: inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahamar Allah tana tare da wanda suke masu kyautatawa, tana kusa da su. Kamar yadda duk mutumin da ya siffantu da kyautatawa a mu'amalar shi da ayyukan shi da maganganun shi da ibadar shi, to yakan samu ma'iyyatullah, Allah yakan kasance tare da shi. Idan aka ce Allah yana tare da kai, shine zai kare ka, zai rinka tagaza ma, zai ƙarfafa ka. In wani abu ya tinkaro ka, Allah zai tsaya maka. Duk mai kyautatawa sai ya samu wannan kariya ta musamman, wanda na daga cikin mafi girman ababen da mutum yake buƙata a rayuwa, son samun kariya, son samun tsari. To duk mutumin da yake kyautatawa, to Allah zai tsare ka, Allah zai baka kariya. Ko da wani yana so ya ga bayanka, Yana so ya ga ƙarshenka, yana so ya ga kumiyarka, to Allah yana tare da kai. Wanda duk Allah yake tare da shi, to kuma ba zai taɓa yin kumiya ba, duniya ko lahira. Allah ya ce wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Lalle tabbas Allah yana tare da wayanda suke masu kyautatawa. Kai, kyautatawa ma yana daga cikin fa'idodinta, takan zamanto sanadiyar Allah ya baka ilimi. Wanda yake so ƙwaƙwalwar shi ta buɗe, ya samu ilimi mai albarka, ilimi mai unhwani, ya samu fahimtar addini, to ya siffantu da kyautatawa. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya kasance mutum mai kyautatawa, wanda baya da ƙyashi, baya da hasada, lokacin da ya girma ya yi ƙwari, Allah ya ce atainahu hukman wa ilma. Sai gashi mun bashi hukunci, mun bashi ilimi. Saboda me? Kyautata wannan da ya ta yi. Sai Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. Yadda muka yi ma Annabi Yusuf ɗin nan, muka bashi hukunci, muka bashi ilimi, haka muke saka ma masu kyautatawa. In ka ɗauki Annabi Yusuf, ‘yan uwan shi ne wanda suke uba guda, dangin shi na kusa, su ne suka zama mai makiya, masu mai hasada, suka jewa shi a rijiya. Daga rijiya aka hiddo shi, aka saida shi a matsayin bawa. Daga bauta aka kai shi gidan kurkuku aka ɗaure. Amma da yake mutumin kirki ne, yana kyautata ma mutane a maganganun shi, a ayyukan shi, a mu'amalar shi, hatta 'yan uwan nan nashi da suka ƙi shi, saboda yawan kyautatawar da ya yi, sai da aka waye gari suka ji kunya, suka dawo suka tuba, suka koma masoyan shi. Sannan kuma Allah ya ɗaukaka shi samansu, ya ba shi annabta, ya ba shi ilimi, kuma ya ba shi jagoranci. To haka duk mutumin da yake kyautatawa, ko da kana da makiya, ko da kana da masu hasada, sai kaga Allah ya ɗaukaka ka samansu. Inda ba su so ka kai ɗin nan, kai dai ka kyautata musu. Ka san da suna ma ƙeta, suna hasadar, suna ƙyashi, ka yi watsi da su, ka ci gaba da kyautata musu. Inda ba su so ka kai ɗin nan, sai Allah ya kai ka. Matsayin da ba su son ka takan nan, sai ka taka. Haka Allah ya ma Annabi Yusuf, kuma Allah ya yi dalilin da ya sa ya ba shi wannan, yana daga ciki sakamakon mai kyautatawa. Da haka kada ka taɓa ganin cewa wai kai hasara ce kake yi kana kyautata wa mutane, su wani suna min walaƙaici, suna min hasada, suna min ƙiyayya, don mi zan kyautata musu? In ka kyautata, kai da kanka unhwanin gare ka zai dawowa. Wanda in dai kai mai kyautata ne, kamar yadda Qur'ani ya nuna, mutumin farko da zai ci unhwanin kyautata wannan kai ne. Ko da kyauta ce kake ba mutane, ko da taimako kake ba su a dukiyarka, ka yi su cin unhwanin wannan taimakon. Dan Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. In kun kyautata, to kawunan ku ka kyautata ma. Lokacin da ka kyautata ma wani a magana ko a aiki ko a mu'amala, kahin ya unhwanu da wannan, kai ne mutumin farko da zaka unhwana, saboda akwai sakamako kyaukyawa na duniya da kuma lahira wanda mutum yake samu sanadiyar wannan kyautatawa. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyi wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi.